قرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini wanda yake kan titin tsohon gidan Duwan a wannan birni na Kwanni. Yau muna 4 ko ga watan Shaban, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu miladiya ta Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2024. Gashi kuma Allah ya kawo mu domin ci gaba da karatun littafin mu na Khuluqul Mu'mini, littafin da yake karantar da mu ɗabi'o'i na mumini, wato ɗabi'o'in da ya kamata a ce kowane musulmi ya siffantu da su. Idan ba manta ba, muna cikin bayani dangane da ɗabi'a ta adalci, kuma wannan ɗabi'a ta adalci kusan mun zo gaba ta ƙarshe dangane da ita, inda Malam ya kawo muna misalin a wasu jarumai guda biyu waɗanda suke gwada adalci a lokacin da suka samu shugabanci. Jarumi na farko shine Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Jarumi na biyu shine Usman dan Affan, wanda kissoshin Umar Malam ya kawo mana su da yawa. Sai kuma kissar Usmanu, inda ya ce adlu Usman, an ga wurin ko shayi na 89, adalcin Usmanu dan Affan, warraqiqur rahim, tumen da yake da karyayyar zuciya, ba ghalizul kalbi ba, mai kaushin zuciya. Zuciya Usmanu zuciya ce wadda take raqiq, wato ba ta da gilza, tana da taushi, ba ta da kaushi. Arrahim, gashi mai jinƙai, mai tausayawa. Usman radiyallahu anhu ala tariqil adli, bisa hanya ta adalci da kwatantawa a cikin al'ummarsa. Wa ma'al muqsitina, Usmanu ana sa shi jerin masu adalci fi ra'iyyatihim, a cikin al'ummarsu waɗanda sun ka rayu a ciki suka jagoranta, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, wa ahlihim, da kuma iyalinsu. Akhraja Samman fil Muwafaqa an Abil Furat qala kana li Usman radiyallahu anhu abdun. Usman dan Affan yana da wani bawa. Faƙala lahu, sai Usman ya ce ma bawan nan nashi, ni kuntu araktu udhnaka faqtassa minni, ni fa na taɓa wato gugar goge ma kunnanka, faqtassa minni. Wannan fa. Inni kuntu araktu udhunaka, na taɓa goge ma kunnanka, wato ni ji maka ga kunne, faqtassa minni, yanzu kuma na tuna haƙƙinka ne, faqtassa minni, karama da gare ni. Za a yi kisasi a matsayin shi na bawa ne, bawa ne fa shi Usmanu shi jima bawansa ga kunne, sai ya ce ina buƙatar karama, shine faqtassa minni. Fa akhadha bi udhnihi, sai wannan bawa ya riƙe kunnen Usmanu da niyyar ramawa, sai tsaye cak. Thumma qala Usmanu, sai Usmanu radiyallahu anhu ya ce mai shaddid, ka tsananta, ba magana tausayawa, karama kuma ka tsananta, ka yi min kamar yanda ni maka. Ya habaza, kai co, fi duniya a kisasun fi duniya la kisasa fil akhirah. A duniya ake kisasi, a lahira babu kisasi, sai dai mi hisabi da sakayya. Nan ne ake kisasi, amma a gobe lahira sai dai hisabi da sakayya tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa. Kalli wannan adalci na Usman dan Affan, yaro ne balma bawa, ya taba jima bawansa, amma kuma ya ce bawan ya rama. Dan Allah wa zai iya haka a cikin ko kula ma da ana yi da haƙƙin bayu?
Balma ko 'ya'yan da ake gani ba kowa ba ne, kamar talakawa da miskinai, waye damu da su? Allah ya sauke. Wa an Nafi ibn Abdul Harith qala qadima Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya dawo radiyallahu anhu Makka, ya zo Makka daga Madina. Fadakhala daran Nadawa, sai shiga gidan nan sananne a lokacin jahiliya da ake kira Darun Nadawa. Fi yawmil juma'a, wannan ya faru a ranar Juma'a. Wa arada an yastaqriba minha ar-rawaha ila al-masjid, sai yayi nufin ya nemi kusancin maraita zuwa masallaci daga wannan gidan, saboda yana dab da ɗakin Ka'aba, sai gabar ya sauka wurin saboda mi yayi mai saukin tahiya zuwa ga masallaci. Fa alqa rida'ahu ala waqifin fil baiti, yana shiga sai jefa mayafinsa ala waqifin, akan kan mashi, fil baiti, da a cikin ɗakin. Fawqa alaihi tayrun min hadha al hammam, sai ga wani tsuntsu ya faɗo masa daga wato kurciya ko kurciya guda da yawa ba kurcaye ko daga kurcayen da a cikin wannan ɗakin, sai wani tsuntsu ko wata kurciya ta kwaɗa ma mayahin Usman. Fa tsarahu, sai Usman mayahin Umar dan Khaddabi ko fa tsarahu, sai Umar dan Khattab sai kori wannan tsuntsu. Don mi? Don Umar dai, Umar ne, ku lura da kyau, kadima Umar, an bayyanta ko? Sai fa tsarahu, sai tayar da shi daga inda yake don jin tsoron kada ya bata masa wato tufafi. Fanta hazatu hayyatun, sai wata macijiya ta yi amfani da wannan dama, faqatalathu, sai ta kashe wannan kurciyar, domin kurciyar tana tashi daga wuri, daga tufafin Umar dan Khattab, sai ta kwada wani wuri, tana tsayawa wani wuri sai macijiya ta kashe ta. Waye sanadiyar mutuwarta? Umar. Falamma sallal juma'a, ta yayin da Umar ya ƙare sallar Juma'a, dakhaltu alaihi ana wa Uthman. Mai ruwaya hadisin Nafi' dan Abdul Harith yace sai ni shiga wurin Usman, wurin Umar, da ni da Usman ibn Affan, mu biyu sai muka shiga wurin shi. Faqala, sai Umar ya kada baki yace uhkuma alayya fi shay'in sana'atuhu al-yawma, ina son ku yi mini hukunci cikin wani abu da ni yau. A matsayin shi na shugaban ƙasa, amirul mu'minina, amma yace talakawa ne su mai hukunci. Ya taka dokar Allah madaukakin sarki, yana nufin aikin hajji ko umra, amma kuma ya kashe kurciya a lokacin da ya harama. Inna ni dakhaltu hadhihi dar, sai kwashi labarin ya basu, yace na shiga wannan gidan, wa aradtu, ina nuhin, an astakriba minha rawaha ila almasjid, in nemi kusanci na maraita zuwa masallacin abin da masallacin Makka, masallacin ɗakin Ka'aba, daga wannan gidan da ake kira Darun Nadawa. Falqaitu ridai, sai ni jefa mayafina, ala hadal waqif, akan wannan kan mashi. Fawqa alaihi tayrun min hadal hammam, sai tsuntsu ya kwada ma mayahina daga cikin waɗannan wato kurcayen. Fakhshitu, sai ni ji tsoron an yulattikhahu bi salhihi, ni ji tsoron ya cakuɗa shi da kashinsa, ni ji tsoron kada wannan tsuntsun ya yi ma mayahina kashi. Faƙartuhu anhu, sai ni tayar da shi daga mayahina. Fawqa alaihi tayrun min hadha al-hammam ko yawwa. A fanta hazatu hayyatun faqataltuhu, faqatalathu. Wurin da ya koma sai wata macijiya ta yi amfani da wannan damar sai ta kashe shi. Fa wajadtu fi nafsi, yace na damu, na samu damuwa a cikin zuciyata, anni aqartuhu, ni ne tayar da shi, min manzilin kana fihi aminan, daga wurin da yana da natsuwa a wurin, ila mawqi'atin, zuwa wurin sauka te, kana fiha hatfuhu, anan ne mutuwarsa take. Fa qultu, sai shi Nafi'u yace bayan Umar ya kwashi labari ya basu, sai ni ce le Usman radiyallahu anhu, ga Usman abokin shiga ta wurin Umar, kaifa tara ko kaifa tura ko ya kake gani, wani hukunci za mu yi masa fi anzin, ko mu ce ya bada akuya tunda ya harrama da haji ko umra, ko gashi kuma ya kashe wata dabba, thunayya afra, ko ya bada wato anz, akuya wadda siffarta thunayya, ma'ana mai yan shekaru wadda ta fara hira, afra kuma wadda take fara tas ko kuma farin da yake da sulkai.
Na hukumu ko ta hukumu biha ala amirul mu'minin, kana iya yin hukunci ga sarkin musulmi, shugaban ƙasa, da wannan abin da ni ambata? Qultu, sai ni ce, inni ara zalik, ni fa ina ga wannan ra'ayi. Fa amara biha Umar, sai Umar ya ba da dama a ji a samu wannan akuyar, radiyallahu anhu. Almuhimmu abin da annan, wato adalci na Umar dan Khattab, shi da kanshi ya taka doka kuma ya yarda da waɗanda aka karkashi ne su yi masa hukunci. Wannan shine ƙarshen wannan babi na adalci wanda malai ya koro mana ayoyi da hadisai da misalai waɗanda suke wayan muna da kai dangane da adalci tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da kanmu, tsakaninmu da al'ummar da muke rayuwa a cikinsu. Allah, muna roƙonka ka taimake mu akan adalci. To sai alhaya'u, kumya, ɗabi'a ta gaba, ɗabi'a ta huɗu kenan cikin kyawawan ɗabi'o'i, akwai ɗabi'a ta kumya. Abu na farko, mala ya kawo mana tarifinta, menene ma'anar kumya? In an ce kumya, me ake nuhi da ita? Za a faɗa ma da Larabci, sai ka fassara da naka yaren, duk guda ne. Na biyu, mala ya kawo mana mahimmancin kumya a cikin rayuwarmu, tsakaninmu wa junanmu da kuma tsakaninmu da Ubangijinmu. Na uku, mala ya kawo mana haƙiƙanin abin da ake kira kumya, haƙiƙaninta, menene haƙiƙaninta bayan ta'arifinta. Na huɗu, mala ya kawo mana alamomi na kumya, wace alama ce za a gani ga mutum namiji ko mace a ce wannan mutum ko wannan ɓoye Allah tana da kumya. Na biyar, mala ya kawo mana kashe-kashen kumya kamar yadda za mu gani. Na shida, mala ya kawo mana labaru ko kissoshi na mutanen da an san su da kumya, kamar yadda ya saba ko ga al'adarsa ta rubuta wannan littafi. Abu na farko, alhaya'u, kumya, lugha, wurin malaman Larabci, idan Laraba suka ce alhaya'u, me suke nufi? Da wannan kalma ta alhaya'u wanda muke fassarawa da kumya da Hausa, akwai ta kahin bayyana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kahin Annabi ya zo duniya, idan Balarabe ya ce alhaya'u, me yake nuhi da ita? Sai malai ce mushtaqqun min alhayati, an samo ta ne daga kalimar da ake kira alhayat, wadda da Hausa muna kiranta rayuwa. Kenan akwai alaka tsakanin kalimar kumya da kuma kalimar rayuwa, domin dukkan mutumin da yake da kumya shi yake da rayuwa ta gari. Wanda kuma baya da kumya, ko da a raye yake, rayuwar shi kamar mutuwa ce, bana shi din kamar matacce ne. Akwai alaka ko babu? Akwai. Waka zalika kuma ko ya ce wal ghaifu, ruwan sama, yusamma haya, ana kiran su haya bil qasri, li'anna fi hayatul ardi, domin da ruwan sama ne ƙasa take rayuwa, wan nabati, da tsiro, waddawa, da dukkan abin da yake tahiya a bayan ƙasa, mutum ko aljan ko abin da muke kira dabbobi bisa shi kenan, ko ƙwari, ballantana su kiwaye da sauran tsuntsaye. In ba ruwa duk mutuwa za mu. Wa kazalika, haka kuma, summiyat bil haya hayatu duniya wal akhirah, rayuwar duniya da lahira an kira ta da alhaya'u, wadda muna fassara ta da rayuwa, amma ba ta da bambanci da me? Da kalmar kumya da an ka kira alhaya. Faman la haya a fihi, mala ya ce alaƙar da annan, dukkan mutumin da baya da kumya, huwa mayyitun, ai shi matacce ne, fi duniya, a wannan rayuwa ta duniya, shaqiyyun fil akhirah, maras arziki ne a gobe lahira. Da haka malam yana son ya kulla ma alaƙar rayuwa wadda muke yi sabanin mutuwa da kuma kumya, wadda kyakkyawar ɗabi'a ce wadda take hana mu aikata mummuna aiki, kamar yadda za mu gani. Kenan duka mutumin da baya da kumya, da shi da mataccen da an karuhi dai. Mutumin da kuma yake da kumya, lalle yana da kaso mai tsoka na kyawawan ɗabi'o'i. Shi abin da malam yake son ya fassara ma ko ya kawo ma a cikin wannan ta'arifi na lugha. Sai ce wasdilahan, a wurin malaman tarbiyya, malaman tahdhibi ko kuma malaman shari'a bi sifa amma, idan suka ce alhaya'u, sai malam ce yu'arrafu bi annahu khuluqun yub'athu ala tarkil kaba'ihi wa yamna'u min at-tafriqi fi haqqillahi ta'ala. In an ce kumya, yu'arraf, ana tarifin ta bi annahu, cewa kumya, khuluqun, wata ɗabi'a ce ta musamman, Yub'athu ala tarkil qaba'ihi, wadda take ingiza mutum ta zaburar da shi akan barin miyagun ɗabi'o'i. Wa yamna'u, kuma kumya tana hani, minat tafriɗi, daga yin sakaci, fi haƙƙin lahi ta'ala, a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ɗaya ne daga cikin ta'arifin kumya guda biyu da Malai ya kawo mana. Shine yu'arrafu, ana ta'arifin kunya, bi annahu khuluqun, wata ɗabi'a ce, yub'athu ko yub'ithu, da yake ingiza mutum ala tarkil qaba'ihi, akan barin miyagun ɗabi'o'i. Ashe kaga dukkan mutumin da yake da kumya, to da wahala ya aikata miyagun ɗabi'o'i. In ma ya aikata mummunan ɗabi'a, wannan kumyar za ta hana shi koma aikata ta a nan gaba, saboda yana ƙoƙarin kariyar mutunci ne da daraja ta da kima ta a cikin al'umma. Shi ko rashin kumya yana zubar da mutunci. Sai ce wa yamna, kumya tana hanawa, min tafridi, daga yin sakaci, fi haƙƙin lahi ta'ala, ga haƙƙin Allah. Ƙarshen kumya kenan, ka zamo kana jin kumyar Allah. Duk da surki kake da shi, ya umarce ka kai wani aiki wanda kana iya wannan aiki, damar ka ce, ko ka bar wani aiki wanda kana iya barin wannan aiki a ganin damar ka, sai baka aikata abin da ya ce ka aikata ba, in kun ka haɗu da shi zaka ji kunya. Ko baka bar abin da ya ce ka bari ba, lalle in ka haɗu da shi zaka ji kunya. To ina ga Allah Maɗaukakin sarki? In ana magana Allah, wane surki? Allah ne ya hana ka. To in kana da kunya, in ka tuna Allah ya hana ka, ba za ka aikata ba. Allah ne ya ce ka aikata, to in kana da kunya, in ka tuna Allah ne ya ce ka aikata, za ka aikata. Kuma idan ka riga ka aikata abin da yake an hana ka aikata shi, to kumyar Allah za ta sa ka tuba. Haka in ka ki aikata abin da Allah ya ce ka aikata, to kumyar Allah za ta sa ka tuba. Ashe kaga kumya dukkaninta alkhairi ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana a hadisi. Au koko ga wani ta'arifi na biyu: huwa taghayyurun wa inkisarun ya'tari al-mar'a min khawfi ma yu'abu bih. Huwa taghayyurun, ita kumya wani canji ne, wa inkisarun, da kariyar zuci, ya taril mar, da zai bijiro ma mutum, min khawfi, saboda jin tsoron, ma yu'abu bihi, aikata abin da za a aibata shi. Abu ne wanda mummuna, wanda Allah zai iya aibata ka in kai shi, ko kuma mutane za su aibata ka in kai shi. To daidai lokacin nan sai wani abu ya zo, ka samu canjin yanayi. Wannan canjin yanayin sai ya hana ka aikata wannan abu. Ya sama wani zai yi wani abu, yana waiwayawa sai ya ce, "Kai, har na ji kumya." To kaga tun da ya ji kumya, gobe ba zai aikata wannan aiki ba, saboda ya samu taghayyurun wa inkisarun. Sabanin mara kumya, shi gaban kowa ma zai iya aikatawa. Allah ya kare mu. Sai mala ya ce wa baina dhunubi wa qillati haya'i wa adami al-ghayrati talazumun baina at-tarfaini. Wa baina dhunubi, tsakanin zunubai da ake aikatawa, mun san su ko, wa qillatul haya'i, da kuma tsakanin rashin kumya, wa adamul ghairati ko wa adamil ghairati, da kuma rashin kishin zuci, talazumun, akwai alaka, baina tarfaini, tsakanin sasannin guda biyu. Akwai alaka tsakanin aikata zunubai da ƙarancin kumya ko kuma rashin kumya, kamar yadda akwai alaka tsakanin aikata zunubai da rashin kishi, kamar yadda akwai alaka tsakanin rashin kishi da karamcin kumya, ko rashin kishi da aikata zunubai. Mu kalli waɗannan abubuwa guda uku, suna da alaka da juna. Dukkan mutumin da yake saba ma Allah ba kakkautawa ba da kumya. Haka dukkan mutumin da baya da kumya baya jin tsoron saba ma Allah. Haka dukkan mutumin da baya da kishi baya sauna wajen saba ma Allah. Haka dukkan mutumin da yake da ƙarancin kumya zaka same shi baya da kishi. Sai ma ya ce wa kullum minhuma yastada'il akhar wa yatlubuhu hafizan. Kowane daga cikin waɗannan abubuwa guda uku yana kiran ɗayan ya zo, kuma yana neman shi da gaugawa. Mutumin da yake aikata zunubai son rai ne, to lalle rashin kumya zai zo ya same shi, ya waye gari ba ya da kumya. Kuma dukkan mutumin da yake saba ma Allah, in dai yana da kumya, watan wata rana sai ka same shi a bari. Haka mutumin da baya da kishi, za ka same shi zai ci gaba da aikata kowane irin zunubi. Haka mutumin da baya da kumya, za ka same shi baya da kishi. Allah Ubangiji ya mana kariya. Wal haya'u min abrazi sifati allati tan'a bil mar'i anir radha'il. Ga muhimmancin kumya. Mala ya ce ita kumya min abrazi sifati, Tana daga cikin siffofi mabayyana, allati tan'a bil mar'i, wadda take nisantar da mutum, anir radha'ili, daga aikata miyagun ɗabi'o'i. Dukkan mutumin da yake da kumya, za ka same shi yana nisantar miyagun ɗabi'o'i. In ma ya aikata, to kumyar za ta sa gobe ba zai aikata ba. Wata hajjuzuhu, za ta sha makance shi, an suquti ila safasifil akhlaqi, daga fadawa cikin wato ɗabi'o'i mara kima, wa ham'atu dhunubi, da baƙaƙen zunubai. Wannan ɗaya ne daga cikin muhimmancin kumya. Wali azimi fadli hadha al, saboda girma da matsayi na wannan ɗabi'a ta kumya, wa jalili kadrihi, da ƙimar da darajar kumya, addahu nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya lisa hukumya, min a'la shu'abil imani, daga cikin manya-manyan wato rassan imani. Ai imani ba reshe guda ba ne, ayyuka ne daban-daban. To sai manzo Allah ya ce kumya da kake gani tana daga cikin rassan imani. In ka ga mutum da kumya, wato kumya da ta hitaka, to a ɓangaren kumya ya hika imani, saboda mi? Yana gwada wani reshi daga cikin rassan imani, wani kaso daga cikin kason imani. Min ala shu'abil imani kadaran, tana daga cikin manya-manyan dangogin imani ko kashe-kashen imani ko rassan imani ga daraja. Faƙala, sai annabi ce, al-imanu, shi fa imani ba abu guda ba ne, a'a, bid'un wa sab'una shu'ba, yanki ko reshe 70 da wani abu ne. Fa'alaha, reshen da ya fi kowane girma, yankin da ya fi kowane girma, ƙaulu la ilaha illallah, faɗa da ƙudurta la ilaha illallah, aƙidarka la ilaha illallah, zikirinka la ilaha illallah. To kai yanzu duk wani wanda ya wani aiki na imani bai kai gare ka ba, aƙida kenan. Wa adanaha, mafi zama ƙasa, imatatul adha, kawar da abin da yake cutarwa, anit tariqi, daga hanyar mutane. Shi ma aiki ne na imani, amma na ƙarshe. Mana idan kana lisaho rassan imani, za ka ce la ilaha illallah ita ce ta farko, sai kai ta lisawa akwai azumi, akwai haji, akwai zakka, akwai ayyuka na addinin musulunci ga su nan. Imam al-Baihaqi yayi wani littafi da ya kira Shu'abul Imani da ya kawo su duka. Haka shi ma wannan Alu Hakmi da mai ata su'alin wa jawab, shi ma ya ƙoƙarin tattaro waɗannan rassan imani. To reshe na farko ko gaba ta farko shine faɗar la ilaha illallah. Gaba ta ƙarshe wadda za a ruhe lissahi da ita shine wato ainihin gusar da kazanta ko abin da yake cutarwa daga hanya. Sai annabi ce wal haya'u, kumya, shu'batun minal imani, wani yanki ne daga cikin imani. Ashe duk mutumin da yake da kumya, to Allah ya azurta shi da wani rabo na imani, kamar yadda sallah take ingiza ka, kamar yadda wato ainihin sallah tana daga cikin imani, azumi, hajji, zakka, ita ma kumya tana daga cikin ayyukan imani. Bal bari wannan magana, malai ce waje alal imana qarinuhu wa sahibuhu alladhi la yanfaku an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mayar da imani abokin haɗin kumya, wa sahibuhu, kuma shine ma'abucin kumya, alladhi la yanfaku anhu, wanda ba zai rabu da shi ba. Duk lokacin da ka iske ɗabi'a ta kumya, sai ka iske ɗabi'a ta imani. Duk lokacin da ka iske ɗabi'a ta imani ko imani ɗin gurungun, sai ka iske ɗabi'a ta kumya. Fa qala, manzo Allah ce innal haya'a, lalle ita kumya, wal imani, da imani, ƙurina, an haɗa su, jami'an, baki ɗaya, an gwama su, mana ɗaya baya barin ɗaya, yadda ka san waya da layi, wayan nan da muke bugawa da SIM card, ana raba su? Za a raba su. To haka kumya da imani suna da talazum, suna da alaƙa talazumiyya, ma'ana suna da alaƙa wato haɗe da juna. Fa idza rufi'a ahaduhuma, in an ɗauke ɗayan, rufi'a al-akhar, ɗayan ma an ɗauke shi. Haka dukkan wanda kaga baya da imani baya da kumya. Duk mutumin da ka gani da kumya, to akwai tunanin samun imani tare da shi. Wa yaqulu, annabi ce al-haya'u min al-imani, kumya tana daga imani. Wa yaqulu, a wani hadisi annabi ce al-haya'u min al-imani, kumya tana daga cikin imani, ma'ana wani yanki ne na imani. Kenan duk wanda baya da kumya ya rasa wani reshi babba daga cikin rassan imani. Wal imanu fil janna, shi ko duk mutumin da yake da imani, to nan imanin zai sanadiyya ya shiga aljanna. Allah ka samu aljanna. Wal bada'u, rashin kumya, an fahimta ko?
Batsa da ake cewa maganganun banza, minal jafa, yana daga cikin bushewar zuciya. Mutumin da yake da taurin kai da bushewar zuciya, za ka same shi mara kunya. Wal jafa'u, shi ko taurin kai da bushewar zuciya, finnari, zai kai mai yin shi zuwa ga wuta. Dukkan mutumin da baya da kumya, to yana da abin da ake kira albaza. An fahimta ko? Kuma dukkan mutumin da yake da baza, wato rashin kumya da ainihin faɗar maganganu na batsa da ayyuka na batsa, to minal jafa, abin da ya sabbaba mai wannan abin shine taurin kai da bushewar zuciya. Shi ko taurin kai da bushewar zuciya, finnari, zai kai mai shi zuwa ga wuta. Allah ya muna kariya. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce alhaya'u, ita kumya, wal iyu, da kuma kasawa. Kasa mi? Mala yayi bayani a ƙasa ko ba nan ba ne? Yace al'ajazu anil jur'ati al bada'i wal fuhshi. Abinda iyo a nan, don kalmar iyo a larabci tana nufin kasawa. Kasa mi? Kasa bayanin abin da kake son ka faɗa na magana, sai a ce wani yana da iyo. To amma na abin da yake nuhi, wato kasawa anil jur'ati, daga yajin rai, alal baza, akan rashin kumya, wal fuhshi, da batsa. Akwai wani waɗanda sun kware sosai wajen mi maganganu na batsa, ba su jin kunyar kowa, duniya tana kallon su, amma haka za su riƙe. To wannan wato ba su da alhaya'u, ba su da al'iyu, wanda da alhaya'u da al'iyu shu'batani min al-imani, wasu yankuna ne guda biyu na imani. Yanzu in kana kallon wannan TikTok din, wata kafa wadda za ta kai samari da yawa a wutar jahannama, TikTok ba. Allah Ubangiji ya muna kariya. Wallahi ba karamar musiba ba ce daga saurayi matashi wanda ya kamata a ce ya dukufa kan Alkur'ani, yana karanta shi dare da wuni, amma sai samu awa 3 ko 4 akan wannan kafa ta TikTok, ba abin da yake kallo illa 'yan mata fi tsararru. Wani ma in kaga irin wannan folder din ta TikTok cikin wayar sa, kai mai magana sai ce ai ana dan kawo azuka irin na su Daurawa. Ba inda za ka samu wa'azin Daura sai a TikTok. Kahin ka samu wa'azin Daurawa ko wani malami mai kama da shi ɗaya, dan Allah fi tsara nawa za ka haɗuwa da ita. Yan iskan mata irin su Murjan nan, kun santa ai, Murja kunya ko ta da kunya, wallahi fitsararra ce ta ƙarshe. Na yi mamaki a kwanakin baya ina kallon wani malami wai yana yaba mata, wai rashin irshadi ne. Wani irshadi ne ba a yi mata? Ta fi tsari gaba ɗai, a lokaci ɗaya dubban al'umma suna kallonta. Allah yi muna tsari, Allah ya shiryar da ita. Na ji ana cewa 'yan Hizba sun kama ta. Ta Allah ya sa wannan kamun ya zama sanadi ya shiryar ta. Don haka sai annabi ya ce wal baza'u, rashin kumya, wal bayan, da jurewa kai ta bayani na rashin kumya, ka kware wajen bayani shirme, bayani na wanda yake ƙunshi da kalmomi na batsa, shu'bata ne, yankuna biyu ne, min nifaqi, na munafunci. Allah yi muna kariya. Mala ya ce wa balaga min shani hadha al-khuluqi, sha'anin wannan ɗabi'a ta kumya ya kai an yakuna khuluqal islam, ya zamo babbar ɗabi'a cikin ɗabi'o'in musulunci. Kumya ba, wato matsayinta ya kai ta taka rawa cikin ɗabi'o'i masu yawa na addinin musulunci, ta shawo gabansu. Ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna li kulli dinin khuluqan wa inna khuluqal islami alhaya. Inna li kulli dinin, kowane annabi, kowane addini, khuluqan, yana da fitattar ɗabi'a wadda an ka san wannan addinin da ita. Wa inna khuluqal islami, lalle ɗabi'ar musulunci fitatta wadda an ka san musulunci da ita, alhayawu, ita ce kumya. Kenan mutumin da baya da kumya ba musulunci yake matsalawa ba, sai dai wani addini na daban. Amma mu addini mu yana cike da kumya. In kai musulmi ne na gaskiya, to ka zamanto mai kumya. Wal haya'u kulluhu khairun, mala ya ce kumya dukkan ta alkhairi ce, kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama yadda manzo Allah yake cewa al haya'u la ya'ti illa bi khairin. Kumya bata taba zuwa da wani abu wanda ba alkhairi ba. Lokaci ya samu wasu mutane guda biyu ne, shi ɗaya yana ganin kansa a matsayin wayayye, ɗayan kuma yana da yawan kumya. Yawan kumya kuma matasa suna siffanta ta ko suna kiranta da rashin wayewa. Don haka sai yana ma abokin shi wa'azi akan kumya, ya kamata ka rage wannan kumya, ka waye mana a matsayinka na matashi. To shine sai annabi ya ce mai ƙyale shi, Alhaya'u la ya'ti illa bi khair. Ita kumya bata taba zuwa da wani abu wanda ba alkhairi ba. Shi ko rashin kumya ba kullum yana zuwa da rashin alkhairi. Don haka da an siffanta ka mara kumya, in ma da wasa aka yi ma wannan suna, to ka taka birki, ce a kar a sake ma irin wannan suna. In kuma ka ji ana siffanta wani da kumya, to in ma ya halatta ka yi hasada, ka yi hasadarsa, saboda wallahi yana tare da alkhairi. In an ce alkhairi, kalima ce wadda tattaro dukkan abin da kake jin daɗin shi. To annabi ce alhaya'u la yati illa bi khair. Wannan kenan. Kuma hadisi ya inganta, Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Allahu ta'ala hayyun. Allahu ta'ala, Allah da kansa, hayyun, mai kumya. Wallahu jallat asma'uhu, Allah madaukakin sarki wanda sunayensa gaba ɗaya suna da kima, man'utun bil haya, ya siffantu da siffar kumya, kama yaliqu bi asmatihi. Amma karka ce ya kumyar Allah take, a'a, ba mu sani ba. Dukkan sifofin Allah suna nan kama yaliqu bi azmatihi, kama yadda ya dace da girman Allah, ko ba haka ba? Kai kanka in an ka ce idonka irin na aladai ne, zaka ga a'a, irin girman ka a siffanta idonka da aladai, a wannan bai dace da kimar ka ba da girman ka. To ballantana Allah madaukakin sarki wanda ba mu san hakikanin shi ba, ba abin da mun ka sani da gare shi sai abin da ya ba mu labari a alƙur'aninsa ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari a cikin hadisai ingantattu, kuma nan mun ka tsaya. Don haka duk wata siffa ba za mu siffanta ta ba, ba za mu misalta ta ba, ballantana mu kore ta ko mai wani abu wanda ya saba ma ka'ida ta alƙur'ani da hadisi. Da haka kumiyar Allah tana nan kamar yadda ta dace da ainihin wato girmansa. Fa an Salman radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Salmanu ya ce annabi ya ce, inna Allaha, lalle Allah, hayyun, yana da kumya, karimun, ga karamci, yastahayi, Allah yana kumya. Cikin abubuwan da Allah yake kumya, an yarfa ar-rajulu ilaihi yadai, mutum ya daga hannuwansa biyu zuwa gare yana roƙo, Allah ba ni kaza, Allah kare ni daga kaza, an yaruddahuma sifran, mutum ya dawo da waɗannan hannaye guda biyu suna zero ko zero. Menene sifran? Sai annabi ce kha'ibataini, suna empty, suna wato ainihin me ake kiran shi, yauhintattu, ba su samu alkhairin da suke roƙo ba, ko ba a kare su daga sharrin da suke roƙon a kare shi ba. Kaji Allah yana kumiya ba. Yayin da kai kake jin kumiya in ka je kana roƙon wani Allah, nauyi kake ji, tagayyur zai same ka, wanki sarun, ka samu wato canjin yanayi lokacin da kake roƙon wani. To idan ka je kana roƙon Allah, bawan Allah, Allah da kansa yake jin kumiyar ka dawo bai baka abin da ka je roƙa ba. Zai wani ya ce to fa ni na daɗe ina roƙo amma har yanzu ban samu abin da na roƙa ba. Bawan Allah, ɗaya ne daga cikin abubuwa guda uku: ko dai an baka abin da ka roƙa, ko kuma a'a, kana da ƙarancin ayyukan da za su kai ka aljanna, kai ɗan wuta ne, amma sanadiyar addu'a da kaka yau da kullum sai ana narke ta ana mayar da ita lada, ranar lahira sai a ce shige Aljannatul firdaus. Lala me matsala? Ko kuma ana amfani da wannan addu'ar da kake yi ana kare ka daga manya-manyan bala'o'i wanda in za su haɗan maka, maganar wai ka je nan ko can babu ta, za ka iya shekara 10 kana jinya. Sanadiyar addu'o'inka na cewa azurta ka da kaza da kaza, sai Allah yana juyar da su yana baka kariya daga bala'i. Akwai matsala? Zaka babu tabiwa. Shi yasa sahabbai lokacin da manzo Allah yake faɗa musu wannan magana sai suka ce za mu yawaita roƙon Allah. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce Allah ko ba zai kosa ba sai in ku kuka kosa. To arziki akwai shi wurin Allah kuma ba zai kare ba. Haka ya jama'a, mun ta roƙon Allah, mun ji fa Allah kuma yake ji. Ka roƙi Allah kana daga hannuwanka kana ya Rab, ya Rab, ba ni kaza ko kare ni daga kaza, ya ka dawo da hannuwan nan Allah bai karɓi addu'a ka. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي yana cewa inna Allah hayyun, lalle Allah mai kumya ne, sitirun, kuma mai kamewa ne, kamamme ne Allah. Duk abin da yake rashin kunya Allah bayin shi. Yuhibbul haya, Allah yana son kumya, ma'ana duk mai ɗabi'a ta kumya Allah yana son sa.
Wasitru, Allah yana son kariya, kai ƙoƙarin kame kanka daga dukkan abin da zai sa asirinka ya tono. Fa idza tasala ahadukum, daga cikin ƙa'ida da annabi ya ba mu, in ɗayan ku zai yi wanka, falyastatur, lalle ya ƙoƙarin kare kansa kada a ga tsiraicinsa. Wal haya'u, mali ya ce kumya matsayinta ya kai khuluqun, wata ɗabi'a ce, mulazimun lil anbiya, tana da alaka ta kudda kudda annabawa. Duk inda kaga wani ba annabi mai kumya ne, alaka ta talazumiyya. Alaihimus salam. Fa hadha sayyidul hayyin, ga shugaban masu kumya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana ashaddu haya'an, annabi ya yi tsananin kumya, min al'azara, daga budurwa, amma ta da fi khidriha, a cikin tantinta. Da budare duk budurwa da ta kai shekara 15 ko ta fara al'ada, to za a yi mata ɗan ɗaki, mafi yawancin lokaci tana cikin ɗaki. Har yanzu budare masu tarbiyya ka kalle su, budurwa in dai ta balaga tana da tarbiyya, da wahala ka ga yawan zamanta a waje. Tana ina ne? Tana cikin ɗaki. Ana fahimta ko? Kuma in akwai ta gidanka, ka kalle ta ka gani. In tana awa 12 a cikin gida, awa 8 ko 9 duk a ɗaki za ta yi su. In dai ba buƙata ba, abin da zai fitar da ita a waje. Amma masu tarbiyya ne ce ba. Allah ya sauke. Za a yi kiran sallah ko? Yawwa.
Lada. Big lada. Garan lada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To wani sabon salo, kiran sallah a tsugunne. Ladan, ana kiran sallah a tsugunne? Wala lura ce. To, muna bayani dangane da matsayin kumya a wurin Allah, sai aka ce ai sifa ce daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki ko? To kuma sai mala ya ce wal haya'u khuluqun, kumya wata ɗabi'a ce ta musamman, mulazimun lil anbiya, wadda ta lizimci annabawa. Duk inda kaga annabi sai kaga kumya, ba su rabuwa, alaihimus salam.
Fa hadha sayyidul hayyin, wannan shine shugaban masu kumya sallallahu alaihi wasallam. Kana ashaddu haya'an, annabi ya fi tsananin kumya min al'adhara'i, daga budurwa irin ta wancan lokaci, fi khidriha, a cikin wato ainihin tantinta. A wancan lokaci a zamantakewa ta Larabawa, duk budurwar da ta balaga za a yi mata ɗan ɗaki kullum tana ciki, kamar yadda muka ce a ɗazu ko ai yanzu ma budaran mu masu tarbiyya za ka ga suna ƙare mafi yawancin rayuwarsu a ɗaki, saɓani waɗanda ba su da kunya. Fa idza ra'a shay'an, annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban masu kunya na duniya, in ya ga wani abu ya karahuhu, yana kyamar wannan abin wanda bai danganci addini ba, urifa, ana ganewa, fi wajhihi, a fuskarsa. In ka taɓa nasa haƙƙin na duniya, to sai dai a gane a fuskar shi. Amma saboda kunya da wahala ya faɗa ko ya tadda ji daɗi. Ba irin ka ba biliya da je gida miya ba ta yi daɗi ba, kowa sai ya jiya. Makwabta su ce lahiya mai gidan can wai ai mai miya ba ta yi daɗi ba. Wannan kumiya ko rashin kumiya? Allah ya shirya da. Wa hadha Musa alaihi salam, ga Annabi Musa alaihi salam, la yura min jildihi shay'un, baka isa ka ga wani abu na fatarsa ba, fatar jikinsa ko ina sai ya ruhi. Wala yazharu min auratihi aqallu min mithqali dharra, in dai al'aura ce ta Annabi Musa, to ko da mafi karanci daga ƙwarar zarra ba za ka gani ba. Wala yakshifu min badnihi, baya buɗe jikinsa, illa ma yankashifu min ar-rijali ghaliban, sai fa abin da yake budewa a jikin mazaje mafi yawancin lokaci, kamar fuska ko da hannuwa da takuna. In ba nan ba, da wahala kaga wata fata ta Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam da sauran annabawan da haka suke. Fa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira yake cewa inna Musa alaihi salam, lalle Annabi Musa, kana rajulan hayyan, mutum ne mai yawan kumya, sitiran, mutum ko mutum ne mai yawan ruhi al'aurarsa, la yura min jildihi shay, ba a ganin wani abu daga fatar jikinsa. Me yasa yake wannan? Istihya'an minhu, saboda kumyar da yake da ita. Fa adahu man adahu min bani Isra'il, azan banu Isra'ila ta kadaru mutane, sai suka cutar da shi ta hanyar wato wannan sifa tashi. Faƙalu, suka ce ma yasturu hadha tasatturu illa min aibin bi jildihi, tun da ka ga yana yawan rufe jiki ne, akwai wani aibi a fatarsa. Ka ji fa waɗanda sun ka kashe annabawa, wannan magana ai mai sauƙi ne a wurin. Imma barasun, ko dai ciyon zafi, wa imma adara ko udura, ko kuma kayan maza. Me ake kiranta? Na'am, ita ce gwaiwa. Ka ji fa yadda sun ka jehi annabin Allah Annabi Musa. Wa imma afa, ko dai yana da wani aibi na daban. Wa inna Allah, shi ko Allah maɗaukaki, arada an yubarri'ahu, yayi nufin kuɓutar da shi, mimma qalu li Musa, daga abin da sun ka faɗa ma Annabi Musa alaihi salam. Fakhala yawman wahdahu, wata rana sai ga Annabi Musa ya keɓanta shi kadai zai yi wanka. Fa ba thiyabuhu, sai ɗora tufafin shi alal amina ne hajiri ko akan duki, sun maktasala, sai ci gaba da wanka. Falamma faraga aqbala ila thiyabi, yana ƙare wanka sai ya tasa mu tufafin shi, ya akhudha, domin ya karɓi, domin ya ɗauki tufafin. Wa innal hajara ada bi thawbihi, sai ga dutsen da ya ɗora tufafin shi akai yana gudu da tufafi ne, yana tuma da tufafi ne. Fa akhadha Musa asahu uryanan, sai ga Musa ya ɗauko yar sandarsa yana zindir. Ahsana ma khalaqa Allah, suka ga mafi kyawun halitta Allah, sun ga gangan jikin tashi. Wa inna bil hajari, mun kai can ko, wa abarra'ahu Allah hako, wa abarra'ahu mimma yaqulun, Allah ya kuɓutar da shi, ya barantar da shi daga abin da suke faɗa masa na cewa ko dai yana da waiwa ko kuma ciwon zahi. Wa qama hajaru, bayan sun ga abin da sun ka gani, sai ga dutsen ya tsaya. Fa akhadha thawbahu, sai ya ɗauki tufafin shi, falabisahu, sai sa tufafin. Wa dafiqa bil hajari darba, ya ci gaba da buga ma Wannan dutsen sanda, bi asahu, shine yasa sanda ta bugu ne ya hasala. Amma ina ruwan duce ko ka bugai ta? Amma annabin Allah ne, bari kaga wata mu'jiza. Fa wallahi inna bil hajari lanadba. Mala ya ce wallahi sai an kaga alamun bugu da wannan dutsen. Sanda ba ta bugi dutse, me ya kamata ta yi? Ta kare. To dutsen shine ya samu targade ake cewa, sanadiyar an buge shi. Min athari darbihi, na alamun bugunsa, thalathan aw arba'an aw khamsan, ya yi masa sanda uku ko huɗu ko biyar. Falidhalika qawlu, wannan shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la takunu, kada ku zamo, kalladina azaw Musa, kamar mutanen nan da sun ka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allah mimma qalu, Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suke faɗa, wa kana inda Allah wajiha, Annabi Musa mai daraja ne a wurin Allah. Fanzur ila azmati Musa alaihi salam fi haya'ihi, kalli girman kumyan Musa, kalli yadda Musa yake da kumya, kumyar da ta kai. Wanzur ila bani Isra'ila, a ɓangare ɗai ka kalli waɗannan takadaru banu Isra'ila, fi tajarru'ihim ala kaba'iril fawahish duna iktithar, kalli yadda sun kai yajin rai, shine tajarru, ala kaba'iril fawahishi, bisa hawan miyagun lehuka, suka ce wai annabin Allah yana da gwaiwa, dunaktira, ba tare da damuwa ba, su damu da suka annabin Allah da wannan ba. In baka gano girman abin ba, wataƙila girman annabin Allah bai halarto ma a yanzu ba, ko kuma ka kasa kwatanta kaliyar qadiyat kamar yadda ta gabata. Ɗauko wani mutum mai muhimmanci a ƙasar, wani malami, sai a samu wani group na wasu mutane su ce suna tuma malam da gwaiwa. Dan Allah magana tana da sauƙi? Ce ina ga annabin Allah subhanahu wata'ala. Haka mutane ne masu yajin rai, amma akan me? Akan kaba'ira, akan miyagun laifuka. Wa ilmamuhum bil mahakir, da kuma ƙoƙarin wato aikata ko kusanto da abubuwan da suke wato marasa daraja, wal khataya, da zunubai, duna tawarru, ba tare da tsantseni ba. Lidha halla bihim ghadabullah wa iqabuhu, don haka fushin Allah da azabarsa ta sauka musu. Alhaya'u fitra, yan uwa, ɗabi'a halitta, kumya halitta ce, halitta ce ta Allah madaukakin sarki. Amma shi wanda an jaraba da rashin kumya, kada ya ce a'a, ai halitta ce, tunda ni ba a halitto ne da ita ba, shikenan. A'a, tana iya zama jibiliya, tana iya zama muktasiba. Kai ƙoƙari ka nemo ta, sai ta kai ka zama muktasibin, ita kuwa muktasaba. Kai ƙoƙari ka yi mi ka nemo ɗabi'a ta kumya in an jarabe ka da rashin kumya ko kuma kana da karamcinta. Akwai da dama waɗanda Allah ya jarabe su ko kuma an jarabe su da ƙarancin kumya, to sai kun su yi ƙoƙari su mai da ita mai yawa. Wasu ma ba su da gaba ɗaya, to su yi ƙoƙari su samu. Amma asalin ta fitra, halitta ce. Wal haya'u fitratun, ita kumya halitta ce. Fatara Allahu al khalqa alaiha, Allah ya halicci halittu akan ta. Fa abuna Adam, farawa daga babanmu Annabi Adam, wa ummuna Hawa, ka wuce zuwa ga uwanmu Hawa alaihi salam, lamman kashafat auratuhuma, yayin da al'aurarsu ta kurin ya fil janna, a cikin aljanna, me ya faru? Ta'ajjala taghdiyataha, sun yi iya ƙoƙarin, suka yi sauri wajen ruhi al'aurar, bi warakil janna, da ganyen itacen aljanna. Yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa, falamma dhaqa shajarata, yayin da Annabi Adam da Hawwa'u suka ɗanɗani itaciyar da Allah ya hana su su ci, shaidan kuma ya kwadaitar da su, yana mai musu rantsuwa akan in sun ka ci ta za su dawwama akan a cikin aljanna. Suna ci, badat lahuma sau'atuhuma, sai tsiraicin su ya bayyana gare su. Wa tafika, suka shiga, yakhsifani, suna liƙawa, alaihima, akan su, min waraqil janna, daga ganyen itacen aljanna. Me yasa suka rufe al'aurarsu? Ba daga shi sai matarsa ba. Saboda me suka rufe mu juna al'aura? Saboda kumya. Shi kaga kumya halitta ce tun daga babanmu Annabi Adam da kuma mamanmu Hawa. Wa Iblisu la'anahu Allah, shi ko Iblisu tsinanne, mun khuliqal insan, tunda an ka halicci mutum, ya amalu ala taghayyiri hadhihi alfitrati, yana iya ƙoƙari ne akan canza wannan ɗabi'a ta kumya. Shi fa shedan kullum aiki ya kai a matsayinka na mai kumya, mai jin nauyi, sai ya mayar da kai mara kumya.
Li'alla tasira ala man ako li'alla tasira ala manhajillah, domin kada ka tafi bisa tsarin Allah da ya halice ka akai na kumya. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce wa qala, shedan yake magana tsakanin shi da Allah kuma wanda ta shahe mu, yace la attakhidhanna, wallahi sai na riko, min ibadika, daga cikin bayunka, nasiban, wani rabo, mafrudan, abin yankawa, abin kaddarawa. Ma'ana sai na ɗebo rabo da yawa daga cikin mutanenka, daga cikin bayunka ya Allah, wanda za su bi ni zuwa wutar jahannama. Kuma ni da kai duk muna ciki waɗanda shi ɗan yake ƙoƙarin kiran mu domin mu bi shi zuwa wutar jahannama. Sai dai ƙoƙari na da kai shi zai sa mu fita daga rundunar shi ɗan mu koma rundunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ga hanyar da zai bi, yace wala udillannahum, wallahi sai na batar da su, su daina ayyukan da kassa su zuwa waɗanda zan ƙawata musu. Wala umanniyannahum, kuma wallahi sai na sa musu guri, in cika musu zukatansu da gurace-gurace na duniya, inda lahira ce kakka damu. Wasu ana ce musu duniya ta yi kyau, sai dai lahiran ma za ta yi ƙura. Wasu kuma an ce ai in ka ga duniya ta yi maka daɗi, lahiran ma sai ta yi maka daɗi. Wani kuma za a faɗa ma to duniya na ƙadi ne, yanzu ƙasa za a baka abin, lahira kuma waye je gani? Ka ji ma an ce annabawan Allah ma sai sun wahala, ballantana kai. Kuma tun da dai kana sallar na, ya za a ce ba za ka shiga aljanna ba? Marmakon a nuna ma zunubin ka, sai a ta nuna ma zunubin wanda ya hika zunubi. Ce to suwa ne in dai to ai ni ma insha Allah, kamar yadda wani yake cewa wai shi in dai wani ya shiga aljanna to shi da takalmi zai shiga. Kun gane magana shi? Allah ya shirye da mu. Yace wala amurannahum, kuma sai na cuccusa musu, ina mai musu umarni, fala yubatti kunna adhanal an'am, sai sun ci gaba da tsatsaga kunnan dabbobin ni'ima. Wala amurannahum, kuma wallahi sai na umarce su, fala yughayyirunna khalqallah, sun canza halitta Allah. Muhallin shahid kenan. Shedan yayi rantsuwa sai ya umarce mu mun canza halitta Allah. To na daga cikin halittar da Allah ya halicce mu akai kumya. Shi ko shedan yace sai ya mayar da mu marasa kumya. Wa kan najaha shaytanu, shedan ya samu nasara, najahan bahiran, nasara ta gahili mai rinjaye. Fada'a jama'atan kabiratan minan nisa, ya gayyaci taro mai yawa daga cikin mata, wa kadhar rijali, haka maza, ila khal'il jilbabil haya, zuwa cire rigar kumya. Kumya ta kaurace muna wallahi, ta hada jikunanta ta tashi. Wai wani yake cewa maza ba imani, mata ba kumya. Shikenan, tunda an ce al-haya'u minal imani, su waɗannan ba su da imani, waɗannan ba su da kumya, kaga shikenan. Shi yasa kake ganin alaka tsakanin maza da mata yanzu ba za a lura wace ce musulunci ya ce ai ba, ko ce ma yi akai. Abin bakin ciki, matan aure mara kumya sai ka same suna zina da wasu maza waɗanda ba nasu ba. Ko da ke ai mutum bai zina da mata ce mu misali. Matan aure suna zina da wasu maza. Wannan yayi muni, rashin kunya yayi yawa. Ki kwanta da mijin da ba naki ba, kuma ki dawo mijinki a matsayin ki na mata aure. Wai abin da suke cewa ko ke yi cikin banza yana da uban da zai zana masa suna. Ashe kaga akwai ƴaƴa da yawa waɗanda ba ƴaƴan iyayensu ba ne. Wasu saboda talauci matan suke zuwa suna zina, babu haƙuri. Allah ya jarabe su da talauci sun kasa haƙuri. Wasu kuma saboda kawai sha'awa, mijinta ba zai ishe ta ba. Allah Ubangiji mana kariya. Kai ma da za ka je ka tara da mata aure, matar da ba taka ba, wallahi rashin kunya yayi maka yawa. Allah wadaranka, Allah ya raba al'umma da irinka. Haka tuban mu Allah madaukakin sarki. Wannan fa tana faruwa. Wani bawan Allah yake bani labari, wani saurayi ya zo, wallahi wannan ya faru tabbas. Saurayin ya zo ya iske mai matar da yuƙarsa fa, yake cewa wane, ko dai ka yaye min, in baka yaye min mutu ga yuka ka kashe ni. Ka san wannan hadisi ne wanda kunne ya girmi kaka, cewa wai in kai zina da matan mutum to sai ka zo da yuka sai ka bashi, ko ya yaye ma ko ya kashe ka. To shine sai zo ya amfani da wannan hadisin na banza, ya cewa ko dai ka kashe ni ko kuma ka yaye ni. Shi wannan bawan Allah sai kira aboki ne na kud da kud, ya ce ga abin da wannan saurayin ya faɗa mini. Sai aboki ne na kud da kud ya ce mu je wajen matar. Suka tashi suka je gidan, aka kira ta tana zuwa a zuraka.
Ke san wannan bawan Allah? Ta ce wace ni? A wallahi ban san shi ba. Abokin shi ya ce wallahi ƙarya kika kai, ka santa? Ya ce wallahi na santa, kuma sani na santa ya mace, kuma ita ta jani. In kai ne ya za ka yi? Allah ya kare mu. Sai abokin ya sai shikenan, sai mai mata ya ce na yi aihi ma je ka ke ko na barki da Allah. Rashin kumiya ba yake kai zuwa ga wannan. Irin waɗannan kissoshi sabbi ne. Shekarun baya da wato lokaci yake cike da kunya ba a samun irin waɗannan abubuwa, da wahala. Allah ya sauƙi. Yanzu saboda rashin kunya, budurwa ce za ta yi cikin shege, ta gayyato al'umma biki za a yi ranar da ta haihu, rana ta 7. Balma mun ji labarin wasu samari, budurwa wani saurayi daga cikinsu ta yi cikin shege, kamar yadda abokai suke zuwa ganin ɗan da aka haihuwa da uba, aka suka je kaya, suka sai kaya, suka je ganin biki an haihuwa musu. Akwai 'yan mata guda uku da suka yi cikin shege, da yake lokaci fatansu ya zo guda, suna shirye-shiryen yin anko, wai idan suka haihu za su yi anko inifar. Wannan ana sama ma rashin kunya gindin zama kuma a cikin al'umma annai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wallahi al'umma sai an tashi tsaye, kowane musu ya zama mai wa'azi. Waila idan ka ce wai za ka rufe bakinka don kada a kira ka ɗan kauɗi, ɗan wuce iyaka, baka gani ka ƙyale, ɗan sa ido, to shikenan kai ko Allah zai sa maka ido. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Kowannen ku ya tashi ya canza mummuna aiki da yake faruwa. Wannan bala'in da muke ciki na tsadar rayuwa da tashin hankali da tsoro, duk me ya sanadiyar shi? Ba saba ma Allah madaukakin sarki ba. Allah ya muna tsari. Sai malai yake cewa akwai kingin lokaci na minti 2 ko to, sai yake cewa a wakanar bin nan, sai malai ya ce fa har walanna, mata sun yi sauri ila da'awati, zuwa karɓar da'awar shedan. Fa kharajna, sun fita min, suna fita min buyutihinna, daga gidajensu, safiratin, suna masu bayyana al'aurarsu, mutabarrijatin, suna masu bayyana ƙawarsu ba ga mazajensu ba. Wa ahlul fasadi, su ko maɓannata, yahudduna almar'ata, daga duniyar Turawa da ma baƙaƙen Turawanmu, suna kwaɗaitar da mace ala an tubdiya, akan ta bayyana min auratiha, daga al'aurata, akthar mimma sana, sama da yadda take yi. Duk yadda yanzu suke bayyana al'aurat ba su gamsar da Turawa fa. Haka yanzu ana turo musu hotuna daban-daban, ana tallata musu wata ainihin a bidiyo daban-daban yadda za su bayyana al'aurarsu. Wa tugurin rijala, ta ci gaba da shushutar da maza su jayi zuwa gare ta, ashadda mimma agharat, sama da yadda ta shushutar da su. Wa yasiruna laha ko wa yassiruna laha, suna sauƙaƙe mata kharqa nizamil fitra, keta tsari na halitta. Fa yusammuna dalalahum, wannan bata da mata suke ciki, waɗannan Turawa da 'yan zamani da wayayyu suna kiranta hurriya, 'yanci, wa taqadduman, da ci gaba, wa ruqiyan, an gane ko, da kuma ainihin wato duk da ci gaban ne, wa madniya, da wayewa. Wai wannan rashin kumya shine ci gaba, shine yanci, shine wayewa. To in dai wannan shine yanci da wayewa da ci gaba, Allah ya raba mu da shi. Wata yarinya ta zo a makaranta sakandare haka, tana ba mu labarin abubuwan da suke faruwa a ajinsu. Tana ba da labari, tana ba da labari irin 'yan matan da suke da samari da ma 'yan matan da wai roba suke da ita a cikin wannan ɗinsu. Shine take cewa mu da ba mu yi sunan mu ƙauyawa. To in dai wannan shine ƙauyanci, nace Allah ya ƙara miki ƙauyanci. Da gaji fa, wai fitsaranci da rashin kunya shine wayewa. Abinda mun ka bala daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mun. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.